Kallon tashar Tilawa TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da haɗuwa da ku a cikin shirinmu na Shahara a Rayuwa. Shiri ne da zai na zakulo muku mashahuran mutane waɗanda suka yi shura a fannin da suka shahara a rayuwarsu. A yau shirin ya yi tattaki har jihar Kano domin tattaunawa da ɗaya daga cikin waɗanda suka shahara a rayuwarsu. Shirin Tilawa TV yana yi maka barka da wannan lokaci.
To, ni ma ina muku barka da wannan lokaci, da ku da masu kallo.
To, da farko suna muke so da takaitaccen tarihinka.
To, alhamdulillah, sunana Muhammad Nasir, wanda aka fi sani da Tubeless Photography and Makeup School. Sannan na yi makarantar primary, secondary da kuma higher education.
Makarantar gaba da secondary.
Eh, that is, ina da na yi diploma akan art and industrial design, na yi HND akan graphic design, sannan na yi wani HND din again akan photography a nan Kano State Polytechnic. Sannan a yanzu haka ina yin digiri a Maryam Abacha American University of Nigeria, of Niger.
To, ya aka yi aka tsinci kai a harkar ɗaukar hoto?
Shi ɗaukan hoto wani abu ne da nake da ra'ayi a kansa, wancan ina da kamar passion a kansa, saboda tun da na taso, kin san aka ce mutum art ne, ni artist ne, zane nake yi asali na. So shi kuma art yana da alaka da abin da ya shafi hoto, because shi artist shi yake fitar da komai da kika san na duniya, because komai sai an yi sketch, sai an fara zana sketch ɗinsa sannan yake zama reality. So kana haka, kana haka, kana haka, sometimes kana da buƙatar ka samu kuma hoton abu in za ka zana. So haka ya ja ra'ayina na siyi kyamara. Tun ina ɗan yin amfani da ita har kuma na da commercial, na fara yin abin a matsayin sana'a.
Kafin ka siyi kyamara, ka zauna a ƙarƙashin wani ne? Inda ba zai yiwu a ce an fara mutum ya tashi sama taka ba, dole sai yana da ubangida. tun Kafin ka kawo wannan lokacin.
Gaskiya ne. To, iyayen gida na akalla kamar mutum biyar ne. Ɗaya, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Oga Talle, a nan Gandun Albasa yake. Shi kuma ɗayan a Abia State yake, Aba State, can na je na koya aiki a hannunsa. Sannan ina da wani mai gida a Sabon Gari, guda uku kai a Sabon Gari suke, guda ɗaya kuma gaskiya ni ne mai gidan kaina.
Shekara nawa nawa kai zama da su?
Mai gidana na farko mun kai kamar shekara ɗaya da rabi. Can Aba na kai kamar wata 3.
A hannun shi ka fara koya ko kuma sai da ka bar Shi mai gidanka na farko na Abia.
Shi wanne kenan? A shi, wato ni ayyukan da nake gaskiya suna da yawa. Kusan duk wanda yake sana'a irin tamu ya san waye ne. Wannan kamfanin sunansa Tubeless Graphic and Design. Akalla ba ƙasar ba muna yin sana'o'i da suka danganci na hannu sama da 50 da wani abu, kuma kowanne
A nan kamfanin naka na
Eh, shi kamfanin yana da branch branch da yawa.
To, ai kafin mu dawo a baje mana abubuwan da ita kamfanin, shi kamfanin yake yi, muna so mu ji daga farko yadda ka fara asali a can din da ogan naka.
Eh, misali in general.
A'a, ka san yawanci aike ne, wasu zaka ji an ce daga aike na zauna a gurin wani, na iya abu a gurin wani, wani kuma zaka ji ya ce ai ɗauka ta aka, iyaye na ne suka ɗauke ni suka gani. To shine muke so masu kallon mu suke so su ji ta yaya aka faru wannan.
To, da farko dai a lokacin da na gama secondary school, a makaranta akwai wani course da muke technical drawing. Ni ne na fi kowa ƙoƙari gurin zanen isometric projection, that sorry, first angle projection da third angle projection. Duk wanda ya ITT ya san wannan abin da nake faɗa. So bayan mun gama, kamar da na gaya miki, tun daga nan interest ɗin zane ya shiga raina. So da na gama sai na fara tunanin gurin wa zan je na ci gaba da koya saboda na karasa ambition na, domin a wannan lokacin burina na zama shahararren mai zane, mai zane.
Zane ba ma ɗaukar hoto ba.
Yawa. So da na dawo, sai wata rana wani aboki na ɗauke ni Ala Action a babur ɗinsa, sai muka je nan Gandun Albasa. Ni da kaina na same shi, na ce ina son zuwan koyi aiki. Sai ya ce gaskiya dai baya ɗaukan yara, amma in zo da iyayena.
Lokacin kana shekara nawa?
Ban fi shekara 17 ba haka ko 16 ko.
Ko 15 ma dai haka.
Lokacin da ya ba baka ba tantance shekarun ba.
Ai ba zan iya gane shi, eh wallahi ba zan iya ganewa ba. Kawai to da muka je, da na je na gaya babanmu, ce shi baya son irin wannan sana'ar. So haka dai shi makaranta yake so na yi, ni kuma kawai da nuna ni fa sana'a zan yi. So na yi ta yaudarar mahaifina a matsayin ina zuwa makaranta, amma ni kuma koyan aiki nake zuwa.
Kana tafiya koyan aiki.
Yauwa. Daga ƙarshe Allah cikin ikonsa na samu a zaman da na yi a wannan shagon, mu yaransa mu biyar ne, amma sai na zama ni ne shugaba a cikin yaran gaba ɗaya. So rasuwar da yi ne, ya mutu, shi yasa na ma na iya barin shagon saboda ɗan wasu challenges haka na
Da wasu ƙalubale da ka fuskanta.
Yawwa. To bayan na bari, sai kuma wani dalili ya kama ko wani aiki da aka bani a wannan wani aiki ne dai za a samu alheri sosai, don akalla ribar aikin ta kai wajen 300,000 da wani abu.
Kuɗi irin na baya kenan.
To kuma ni a lokacin tun da nake ban taɓa riƙe ₦10,000 ba mata ta kaina. So da na je na samu wani inyamuri zami da shi a Sabon Gari, sai ya nuna min ribar da zai bani a cikin kuɗin ba ta fi 15,000 ba, kuma ga ribar an yi lissafi, an yi komai, za a ganta ƙarara. To sai wani dalili ya kama, wani abokina zai je Abba, sai ya ɗauke ni muka tafi. Da muka je tare, sai na samu wani inyamurin a can igen, ban taɓa zuwa ba, shine farkon zuwa na. Hakurin na sai da na tafi. Lokacin ma ana faɗan arna da musulmai, dan a gabana an kakkashe mutane da yawa, masallaci muke kwana. Ina zuwa wannan inyamurin, shi kuma akwai aikin da na iya, shi ma sai ya je Lagos yake kaiwa.
Shi kuma
Saboda haka sai muka yi try by barter, ni na koya masa wancan, ni ma ya koya min wannan, ba tare da na kashe ko sisi ba. Wanda ko jiya sai da na samu ₦30,000 da kuɗin wannan aikin.
Akan wannan kuɗin aiki.
Eh, domin ina jin ba mu har yanzu a Kano ba mu fi mu uku muke yin irin aikin ba.
Kuka iya
Eh, amma sirri ne, ko sunansa ba zan faɗa ba.
Ai za ka iya faɗa saboda wasu daga cikin masu kallo suna daga cikin waɗanda harkar
Abin da ya sa ba ma bayyana wa, a ba, ai na gaya miki mu ba wai iya hoto muke ba, aikin bai shafi hoto ba.
Aikin zane ne.
Eh, aiki ne dai kawai na siddabar, yana nan muna fafatawa.
To masu kallo, Tubeless dai yayi muku ƙauro saboda ba zai bayyana muku wani irin aiki ba ne wannan.
Yau abin da ya sa, I'm sorry to say, kun san kowace sana'a tana da secret, tana da sirru. Akwai abubuwan da ake bayyana a media, akwai abubuwan da kake yawa sirrin kasuwa ne, ba don mugunta ba, because ni na yi specializing ne, yanzu ina ba da training, kuma na riga na san value din hint na ka taimaka wa mutum.
Ɗaukar
Wanda muke yi don Allah mun sani, wanda kuma a'a za ka zo ka biya kuɗinka ne a koya ma mun sani. To shi yasa ba komai muke iya fayyacewa ba gaskiya. Yawwa.
To da kuka je Abba, ya aka yi har ka baro hannun shi ka kuma dawo Kano?
Eh, babban kalubalen da na fuskanta a zuwa na Abba shine bayan wannan rikicin da na gaya miki ana yi, matsalar da na fara fuskanta shine lokacin babu kuɗi. Dan na jin a rana abinci ma sau ɗaya nake ci, ₦150 nake shan shayi, ₦100. Shayin ma ya fi biredin tsada. Bunu ne kawai za sa Lipton guda ɗaya da siga ₦100, sai biredin ₦50. Haka nake ci na kwanta, sai washe gari. Me yin azumi ma ya fi ni garanti. Ruwa kuma a masallacin da muke kwana ma sai ka siyi ruwa.
Na alwala.
Eh, duk wanda yake zuwa Ama Hausa a Abba ya san wannan gurin da nake faɗa. So anan muka yi rayuwa, muke kwana a masallaci, haka muke. Na dai sha wahala gaskiya sosai, amma dai alhamdulillah a haka aka zo aka gama, aka dawo, aka ci gaba da fafatawa.
To ya aka yi aka dawo Kano bayan an gama fafatawa a Aba? Bayan an dawo Kano ne, daga zarar ka dawo ka samu kuɗaɗen da kake buƙata a can ne ka zo ka buɗe naka kamfanin a nan Kano?
Shi buɗe kamfani na, akwai wata makaranta ana ce mata First Grade. Wata rana ko wani sai bani aiki a gurin, 2011 kenan, shine lokacin da na kama ofis ɗina na farko. Da ya bani aikin, shi ma dai kamar da na gaya miki irin wannan, na samu riba akalla aiki ne na wajen 300,000, 400,000 haka dai. Na samu riba ta kai irin 60,000 haka a lokacin. So ita ma wannan kuɗin ba zan iya misalta miki da na ji value ɗin kuɗin ba, domin sai da na je na haƙa rami na binne su watansa 3.
Baka bayyana a gida
ba wanda na gaya wa ina da wannan kuɗin, da na mutu ma haka za su ƙare a nan.
Saboda a wannan lokacin akwai tarbiyya. Mu a wannan lokacin muna da tarbiyya ta babu irin kamar yanzu albazaranci na matasa. Yaro ya samu kuɗi ya je wani park ko gurin waye ya ɗauki 'yan mata je a kashe, a yi menene. Duk kin ga a wannan zamanin ba wannan abubuwan. So ina kunyar na je gida na ce ni na da 60,000. Kin san, I'm sorry to say, mama sai ta ce kawo, sai a ajiye ma kaza kaza, shikenan dai, kun gane ai, lissafi sai canja. So sai na yi dabarar bari na haka kuɗin nan na ɓoye. Da na ɓoye, ana tafiya ana tafiya, wata rana a kora aboki na ciyaman, sai nake ce mai wallahi ina da kuɗi na rasa me zan da shi. Ce, "Ah, ga shago nan, mai shagon ya saki kuma hayan shagon ₦50,000 ne, me zai hana mu je mu magana mu biya?" Muna zuwa sai mai shagon ya ce wallahi sai mun bashi 60,000.
A ina kenan?
A Sallari. Sai mun bashi 60,000 saboda akwai kantocinsa da waye. To kuma kin ga dama akwai 60,000.
Akwai 60,000.
Muna zuwa da abokina, na ce dan tsaya na zaga. Dama inda nake ainihin shago na langa-langa ne inda na fara. A can cikin langa-langan na binne rami na na aji. Na je na buɗe, na ɗauko kuɗi a leda, na zo na kawo 60,000 na biya, na karɓi shago. 2011 na samu shago na na farko, wanda Allah da zan ba ku hotunan, in kun tashi sai ku wallafa wa masu yan uwana su gani, su ga yadda na fara daga langa-langa, na tafi shago ɗaya, na tafi biyu, na tafi uku, yanzu ina da shaguna guda biyar.
Tun daga shekarar 2011 ka fara buɗe shagonka.
Na'am.
To a wannan lokacin da ka buɗe shago zuwa 2012, nawa shagon ya baka?
To, sai dai a nan ɓangaren ni ina da bambancin lissafi da yadda mutane suke lissafin su na rayuwa. Shi malam Bahaushe idan ya fara kasuwa, za ki ga wani kullum yake cewa bari ya ɗauka 1,000 ya riƙa tara ta a matsayin riba. Ta haka zai riƙa gane ya ci ribar ₦10, ₦5. Wani kuma da ya fara yana samun kuɗi, malam Bahaushe, sai a ce je ka si fili, je ka si gida, je ka si kaza. To gaskiya ni duk ban ɗauki wannan layin ba. Layi na farko shine ni abin da nake yi abu uku ne a kasuwata. Na farko, in na samu ₦1,000 zan kasa ta gida uku. Zan fara cin kashi ɗaya a ciki na, shi yasa kika ganin bulele tubarkalla. Na biyu A to kun gani na cika kujera.
Masu kallo, ai ba ni kaɗai na ganka ba. Ganka ka cika
Ba babbar riga wace ba, haka nake. Yawwa, zan fara cin kashi ɗaya gaskiyar magana a cikina. Kashi na biyu shine zan siyi wani abu na aikin, that is equipment, wanda zan riƙa ganin sa a zahiri. Shi kuma kashi na uku nakan ɗinka sutura da yan uwa da abokanan arziki da wasu abubuwa da ba a rasa ba. Yawwa, saboda mu mutane ne yan bagwarmaya. Shi ta kuma bagwarmaya ba a yin ta ba sutura.
Yin ta, haka ne.
Yawwa, dole ka ɗinka ka sa da sauransu, kin gane ko? So mu abin da muke shine a kasuwar mu, riban mu yanzu da muke gani a zahiri ita ce a wato equipment da muke da su da kuma suna da brand ɗin me, domin brand da ke gani kafin a san ka a tara mutum 500 a ce mutum ɗaya zai iya cewa ya taɓa mu'amala da kai, yana da wahala. To alhamdulillah, daidai bakin gwargwado, Kano tana da girma, amma na san mutum ya zo Kano ya haɗa mutum 500 ya ce da Allah Tubeless yake tambaya, za a samu nan 500 ɗin ya sani. Kin ga kuwa zan yi proud. So wannan shine kaɗan daga cikin 'yan dabaru na. Sauran abubuwan kuma sirri ne na strategy na kasuwa, ba zan fito da su fili ba. Ku yi haƙuri, wani abun zan faɗa, wani abun zan ɓoye.
A wannan lokacin daga shekarar 2011 zuwa da 12, ko in ce zuwa da 13, ka daɗa faɗaɗa shagon naka ne ko kuma iya zane da kuma ɗaukar hoto kawai shagon?
Eh, wannan tambayar taki mai ma'ana ce sosai. A 2011 zuwa 2012, abin da muka fi specializing a kai shine art da harkar signboard. I'm the best, ba mutum baya cewa shine ko. So 2011, 12, 13, 14, 15, I'm the best wanda ya fi kowa iya signage a Hausawa a cikin Kano. Don a haka ma na samu wani aiki, wani contract na wajen 1.8 million.
Da gwamnatin Kano?
A Bayero University. Lokacin, Allah ya ji kan Isiyaka Rabiu, akwai makarantarsa a nan jikin flyover na nan, wannan underpass nan kai. So an ba wani Inyamuri daga Lagos ya kawo ziyara, ya gani ya ce Bahaushe yake so a nemo. Aka yi ta zagayawa an rasa Bahaushen da zai aikin. Ina gida ina bacci aka mun miss call 35.
Ina ɗagawa aka ce mun in zo Senate Building na Bayero University. Da na je, kamar da nake gaya miki, babu kuɗi a lokacin. Takalmi na ya ji jiki saboda a ƙasa nake yawo, ya sussuɗe, ya yi menene. Yes, ina zuwa aka ce an tara Senate sun haɗu gaba ɗaya, Senate ɗin Bayero sun haɗu. Muka shiga aikin da ake so, kaza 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 kaza. To mu a akwai turancin mu ba normal turanci bane na wannan. Muna da kalmomin da muke amfani da su wanda kowa ya kai muka tunkare ka sai ka ba mu aiki. Akwai wani malami na, Malam Gausu, shi ya ba mu wannan kalmomin kyauta, kuma har yanzu muna amfani da su, muna samun kuɗi. Ba ƙarya bane, ba kuma bane ba, kawai gurin yadda za ka yi, kin san ko project kai za a zo a ce kai defense. Shi kuma defense shine za ka zo ka faɗi ya kai ka kare kanka, wannan ya ma question, wannan ya ma question, shine. So a wannan lokacin shigar da ne cikin Senate ɗin nan, ga su dai professors da waye waye, Allah da ikonsa sai da na samu aikin nan, kuma na samu alheri mai kyau. So kin ga shine abin da ya faru daga 2011 zuwa 13 haka.
13.
So bayan a wannan 13 din sai na decide ya kamata na koma makaranta. To sai na ɗauko wata sakatariya, sunanta Samira. Sakatariya nan tare ta zo, sai zamana ina biyan ta albashi a wata naira 15,000. So kuma shagon baya iya samun naira 15,000 a lokacin da za a iya biyan ta. Ni kuma mutum ne da bana son a zo ofis dina a ga rufe.
Ga a rufe yake.
Na fi son ko ba za a yi ciniki ba, kawai dai ya zama dai kawai a buɗe yake. So ana tafiya, ana tafiya, kawai ita da kanta sai ta bani 50,000 naira. Sai ta ce, ita sakatariyar ta, sai ta ce me zai hana, tun da nan unguwar ta ga kamar babu wanda suke harkar renting na fina-finai da waye waye waye. Lokacin ana siyan CD. Haka na je Ƙofar Wambai na siyo fina-finai na naira 50,000, aka yi kanta.
Kai kanta aka zuba a
Aka zuba a shago, ya zama dandalin sai da kayan fina-finai kuma ana zane. So kasuwa ta buɗe, ana sai da fim, ana sai da fim, har anan ta samu miji ma, ita ma Samira.
Ta yi
Ta yi aure, tana Abuja ma yanzu, wani injiniya ne yake aurenta. So da wannan kuɗin fim ɗin nake transport, nake zuwa makaranta da ɗan bige-bigen aikin art ɗin mun an samu, har Allah ya sa na kammala diploma 2015. Da na gama, sai a lokacin sai kuma na koma printing.
Ok, harkar printing.
Eh, a wannan print, sorry, daga 2014, 13 ending na fara printing. Ana yi, ana yi, shi ma sai da na yi shuhura, wanda a lokacin zaɓen Goodluck mun samu kuɗaɗe masu nauyi.
Masu kauri.
A daidai gwargwado. Kuma alhamdulillah an yi amfani da su ta hanyoyi da yawa masu amfani, wanda da mu da abokanai da 'yan uwa, duk wanda suka san mu sun san cewa alhamdulillah ba mu yi lissafi na wasa ba. Bayan ana tafiya, ana tafiya, da wannan kuɗin printing ɗin da muka yi aiki na zaɓe, domin al'adar printer idan lokacin election ya yi, akan ɗan samu aiki na siyasa. In Allah ya kawo rabo, za ka ɗan samu alheri. So in ka samu, ra'ayinka ne ka ga me za ka yi da shi. To bayan na samu wannan kuɗin, ni dai sai na tafi Lagos, saboda ina yawan ji abokanai su ce ai a Lagos kaza, a Lagos kaza. Ban san kowa ba, kawai akwai dai wata sister ɗin mamana Eh, kawai sai na tafi Lagos.
a can.
Ina zuwa duk wani guri da ake zuwa na jin daɗi a Lagos sai da na je. Kamar dai yanzu mutum ne ya tafi Dubai, kin ga ai zai kai ziyara gurare da yawa. To ni ma yana na kai ziyara ta Lagos na Najeriya, na zaga dan beach ɗin nan, dan menene, duk wani guri da kika sani dai da yanzu wanda zai je Lagos ƙarshen ƙaryarsa ya je, sai da na je da kuɗi na. Wannan abun proud ne a guna, ni na kai kaina.
Kana alfahari da ka
Na hau jirgi da kaina, ya lula da ni, na sauka da kuɗin kwadago na. Kin ga wannan ƙwaya, alhamdulillah, a matsayina na matashi. Kin gane ko? A wannan zuwan da na yi, da na je beach, sai na ga wani abu ya bani sha'awa. Sai na ga irin mutane suna zuwa da kyamarar su personal, suna yin hoto a wurin. Kawai sai na shiga Computer Village a Lagos, na si sabuwar kyamara. Ina can sai wani yaro ya kira ni, ya ce da Allah yana so in ba damuwa mu riƙa aikin hoto tare da shi, in buɗe masa shago. Ah, to ga kuɗi a ƙasa.
Kuɗi a ƙasa. kuma ga ka a can, kuma ga shi kana kallon
To me za Yes. Kuma akwai shagon, ina da shaguna guda biyu a rufe, ba abin da nake da su, store ne na kama ina biyan haya. Kawai na buɗe, sai na zo na buɗe Tubeless Photography 2014, 2015.
To dama sunan Tubeless ɗin Ake gaya maka ko kuma kai ka zauna kai tunanin suna?
Shi Tubeless. Eh, shi Tubeless dai har yanzu ba a zo lokacin da ya kamata in fasa ya aka Tubeless ta zo ba.
Muna tare da kai.
Yauwa, don duk interview ɗin da na ƙi faɗan ainihin sunan, amma Tubeless shine major sunan. Duk abin da zan buɗe, that is in zan yi expanding din business ina, bana sauka daga layi. Ko menene zan dora shi ne Tubeless kaza, Tubeless kaza, Tubeless kaza. Bana son na raba mutane hankali, amma tunda na riga na yi ƙoƙari, sunan Tubeless ya yi nisa. So in na zo yanzu na ce sai na sake yin wani sunan, kin ga kamar na da kaina baya. So shi yasa zaki ji Tubeless Printing Press, Tubeless Makeup School, Tubeless Rental Services, Tubeless Photography, Tubeless Makeup School. That is Tubeless.
Ka faɗaɗa ya zama biyar ke.
Yawwa, to abubuwan da muke offering kenan.
Shagunan daban-daban ne?
Kowanne da wurinsa.
Kuma a wuri ɗaya kuke yi?
A kowanne da wurinsa.